Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai suna Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauran ƙasashe. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu ƙara kawo muku wannan shiri a birnin Yamai, inda za mu zanta da President wanda ake kira da Habibu Kane Kadaure, wanda kuma ke a nan cikin birnin Yamai, wanda shugaban jam'iyya ne na SDR a nan birnin Yamai a Jamhuriyar Nijar, wanda shi ne za mu yi fashin baƙi mu tattauna da shi musamman da farko kan tarihin rayuwarsa da kuma irin yadda suka sha gwagwarmaya ta siyasa, musamman a wannan birni na Yamai a Jamhuriyar Nijar. A ranka ya daɗe, President, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka, Allah ya kai mu ranar barka.
Amin. To farko masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ku kaɗan kafin mu shiga cikin shirin.
To, ya yi kyau. Na farko dai za ni amfani da wannan dama da kuka bani don yi muku godiya ƙwarai da kuka kawo mini ziyara a nan ofis ɗina, da kuka zaɓe ni don tattauna bisa kan tarihin rayuwata kuma da gwagwarmaya da muke yi cikin aiki na siyasa.
Masha Allah.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata da Allah, kuma tsira da aminci su ƙara tabbata da manzon Allah. Ni dai sunana Habibu Kane Kadaure, amma a taƙaice.
Ba na siyasa ba. Ƙarshe kuma muka ga yanda ya kamata da a ce mun kawo gudunmuwanmu don ci gaban ƙasarmu ta Nijar kuma don haɓaka ma Afirka dukanta gaba ɗaya. Yana da kyau a shiga cikin harkar siyasa saboda mu mun gane cewa lalle in ba ka kamo ta hanyar siyasa ba ne, da wuya kake iya faɗa a ji, kuma da wuya duk yanda kake son ka yi gyaran fuska a cikin ƙasar ka za ka iya yi. Don dan shi muka shiga cikin harkar siyasa.
Masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske, President, da wannan gudunmuwa. Kun ji ta bakin babban baƙonmu na wannan mako irin gwagwarmaya da aka sha tun daga tushe, tun daga farkon talitaini na karatu ya zuwa wasu wurare, zuwa kuma ayyuka da aka gudanar har aka tsunduma cikin harkokin siyasa. Kuma ta wani bagire kun ji babban darakta ne na wani kamfani, sannan kuma yana shugaba ne a sashen wato harkar gine-gine na wato yau da kullum kamar yadda kuka ji daga bakinsa, kuma shine shugaban jam'iyyar SDR, wanda kuma kun ji sabuwa ce, sabon salo wadda ya ƙirƙiro ta, ba mu san menene dalili ba, sannan kuma ga irin dalilan da yake faɗa a kan lamura. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Habibu Kane Kadaure, da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. To kafin mu sake dawowa akan harkoki na gine-gine, mun ji ka tsunduma cikin harkoki wanda suka shafi al'umma, musamman yadda kuke harkoki na gine-gine. Za mu so mu ji me ya baka sha'awa ka shiga cikin harkoki na gine-gine, kuma yanzu ga ka harkar siyasa.
To, na farko ka san shi aiki na architect yanda na yi kamar aiki ne wanda ya zamanto na zanen gidaje. A zana gida, kuma bayan haka nan a komo a bibiyi gina gidan sai an ida shi yanda ya kamata. Don kamar mu aikin da muke yi cikin harkar gina gida mu zana. Wasu suna iya su diba, amma mu ma kin muna iya mu diba. To abin da ya bani sha'awar yin wannan aiki tun dai ina yaro ƙarami, lokacin da aka samu makaranta, muna aji na farko a makaranta. To ina tuna tun ina aji na farko abin da muke ce ma CE. A cikin makarantar da muka yi, duk lokacin da ake da buƙatan a yi zane haka, inda za a zo a kwatanta ma ɗalibai wani abu, sai a kiraye ni tun ina aji na farko, ni in tai in zana har aji na biyar, na shidda duka cikin makarantar ni ke zana.
Duk kai ke zana.
To ga lokacin ni ban ma san ko wace irin baiwa ba ce Allah ya bani. Tun daga lokacin ni ban ma san ko wa ya koya mini zane-zane ba. Ni dai kawai na dai san tun da aka kai ni makaranta na fara zane-zane. Babu wanda ya koya mini shi. Tun da aka yi muka ta in an ce ka zana wani abu, ni sai in zana shi da kyau. Haka na tashi. Ba wanda ya koya mini zane-zane. Don kenan ka gani wanda ya zamanto yana samun kanshi cikin harkar zane-zane, in ka zo bayan ka ida karatu wannan ne na san ka dan sai da ake cewa lycée, mu nan lycée muke ce mishi, secondary muke ce mishi a English ba secondary. Don bayan mun ida wannan sai ni ga babu wani karatu wanda ya kamata a ce na yi in ba wanda yake tare da harkar zane-zane ba.
sai na wannan fanni
In ka diba ka gani ita architecture tana tare da zane-zane, tana tare da science, tana tare da technique. Kenan duk abun da dai ya shahi wani ilimi haka na zamani kuma da abun da ya shahi zane-zane, ita architecture tana ciki. To abin da ya sa na zaɓi architecture kenan. Kuma alhamdulillah, ko da yake dai muna nan ƙasar mu Nijar babu wasu manya-manyan ayyuka wanda architect suke samu suna yi, mai kaɗan kaɗan muna kwatanta ma mutane mahimmancin aikin.
Aikin.
Kuma alhamdulillahi kan gwamnati, kan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, kan mutane ma masu gini don su gyara muhallinsu, duka suna kusanta architect. Kuma alhamdulillahi muna ba su goyon baya, muna kama musu, suna samun muhallinsu yadda suke buƙata.
To mun gode a President Habibu Kane Kadaure da wannan gudunmawa. Za mu so mu ji a kamfanin ka ko kuma lokacin da ka assasa shi kanshi wannan kamfani. Za mu so mu ji mutum nawa ke amfana ƙarƙashin wannan.
To, kamfanin yau tun dai ya ke cewa 2008 na kafa wannan kamfani kenan, 2008. Zawa yau kenan kaga kamfanin nawa yana da Da ke wajen, ba wanda ke zamana ba, a cikin ofis ɗin namu, a cikin kamfanin sun yi yawa. Su kuma emploi temporaire ake ce mishi, kamar za ka ɗauki mutum dan aiki wata 3, wata 6, ko kuma bisa kan dai wani aiki ka same shi.
In ya ƙare kuma sai a ɗan jinkirta sai wani ya samu.
To su wannan ba ma in ya ƙare kuma sai a jinkirta sai wani ya samu. Kuma akwai wani wanda ya samu su ci gaba da aiki. To su waɗannan kaman ba ma sa su cikin haka misalin da muke iya baku. Amma dindindin kaman mutane wanda muke aiki da su a nan cikin wannan kamfani, aƙalla dai ko banza yanzu dai muna da mutum 14 haka, wanda su muna tare da su.
Ko da yaushe.
Abin da ya shahi direba, abin da ya shahi architect ɗin masu irin aiki na ni da kaina, abin da ya shahi injiniya, abin da ya shahi technician wanda su ne ke ƙasan injiniya da architect, suna zuwa suna duba aiki ko kuma suna zane-zane su ma. Abin da ya shahi direba da wani mai gadi da wani miyane dai muna da 14 yanzu.
To, President, za mu so mu ji lokacin da ka tsunduma siyasa kuma kana cikin harkar architecture, kuma gashi tsare-tsaren gini ko kuma tasawira, hidda tasawirar gini, wato zane-zane, yana da abu mai cin ƙwaƙwalwa, sai ka yi tunani, sai ka zauna, lokaci babu ma da za ka iya wata harkar siyasa. Ya aka yi ka tsunduma cikin harkar siyasa?
To, abin da ya sa ni cikin harkar siyasa shine kamar buri da nake da dan ƙasanmu Nijar.
Cimma wani abu.
Dan ƙasanmu Nijar kuma dan Afirka duka gaba ɗaya, saboda in kun diba kun gani, wani lokaci za ku ga a cikin fagen siyasa, za ku ga yawanci wanda suke ta gwagwarmaya haka ba wasu mutane ba ne wanda sun ƙware cikin wani aiki haka. Yawanci wanda suka ƙware cikin wani aiki sai ga aikin wannan shi ke ɗauke musu hankali, ba sa kula ma tahiyar da harkokin siyasa. To, bayan haka nan kuma na muku zancen cewa mun yi ƙungiyoyi haka, mun yi jagorancin ƙungiyoyi. To, kun ga lokacin da muke cikin jagorancin ƙungiyoyin nan, kaman mun ga wasu abubuwa wanda ba sa zuwa daidai da yanda ya kamata a ce ana tahiyar da su. Sannan ƙungiyoyin, ko da yake ƙungiyoyin suna da alaƙa ne da harkan aikin. To, a cikin aikin namu ma wani lokaci sai ku ga kaman ba a samun yanda ya kamata, kaman daga wurin gwamnati, daga wurin bisa kan ƙa'idodin da ya kamata a ce an yi amfani da su don aikin. Duka dai akwai wani ƙalubale, akwai wani cikas haka wanda yake hana ruwa gudu yanda ya kamata. To dan shi muka yi ta yin ƙungiyoyi, kuma muka ga ƙungiyoyin su ma ba sa ba da daman a ciwo kan lamarin. Dan shi muka shiga cikin harkar siyasa. To lalle in ka diba ka gani, da siyasa da aikin wannan namu abu ne wanda zaman su tare yana da wahala. Yana da wahala, sabida shi aikin wannan aiki ne wanda kamar in kana yin shi ana ganin kamar kai businessman ne, kamar kana neman arziki ne, kana neman kullum ci gabanka da ci gaban kamfaninka. Ita kuma siyasa, duk wanda yake son ya yi siyasa kamar yadda mu muka ɗauko ta, wanda siyasar da muke yi ba wai siyasa ba ce ta mu zo mu mara ma wani baya don mu samu wata kwangila ko wani abu. A'a, siyasa ce muke yi irin wannan tuƙuru, wadda muke neman mu ga cewa an canza tsarin tahiyar da ƙasashen wannan namu na Afirka duka gaba ɗaya, ba ma Nijar ba. To kenan ka gani duk wanda zai zo da irin wannan salo, dole sai an ɗan samu wani rashin gane ma juna tsakankanin siyasa da aiki. To don dan shi ne lokacin da muka shiga siyasa, lalle aikin namu ya ɗan samu matsala kaɗan, amma kaɗan kaɗan muna nan muna tahiyar da biyun duka gaba ɗaya, sabida dole ne mu tsaya architect ɗin, sabida abu ne wanda muna son yin shi, kuma dole ne mu yi siyasa, tunda yin siyasa shi ya rataya dole kanmu, 'yan ƙasa ne mu kamar kowa, kenan dole mu kawo gudunmuwanmu saboda gina ƙasashen.
Masu kallon mu, muna cikin shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa a gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, tare da babban baƙonmu President Habibu Kane Kadaure, wanda shi ne muke zantawa da shi a halin yanzu a cikin wannan zaure na shirin Da Na Gaba, kuma shi ne shugaban jam'iyyar SDR, wato Fati Sabo, wanda kamar yadda ya faɗa. Sannan kuma ta wani ɓangare babban darakta Tashi da yi na wato shiga gaba ga gina wasu ƙungiyoyi don kawo muradun talaka, musamman na jamhuriyar Nijar. Kun ji irin tsare-tsaren da ya shiga ta harkokin siyasa don a cimma galaba ta wasu abubuwa da aka kasa a lafiyar Afirka. To mun gode ƙwarai da gaske, President, da wannan gudunmuwa da wani tunani da ka tsaro da kuma irin ƙoƙari da kuke yi a wannan nahiya. To za mu so mu ji lokacin da ka assasa wannan farti ɗin da kuma zuwa yanzu, kana ganin cewa zai haifar ma ɗa mai ido gaba?
Ƙwarai, ya ma haifa, ba ma ɗa ba, ya haifi ‘ya'ya ma da yawa ma. Sabida in dai ‘ya'ya masu ido ne, mun gane su suna nan kuma tare da mu. Saboda me? Sabida tun da ni shiga cikin tsarin harkar siyasa ta buɗe mini idanu ƙwarai bisa kan abubuwa da yawa. Abubuwan wanda ma can baya ni ban gane su ba. Alhamdulillah, shiga siyasa ya sa na gane. Tun da kaga mu siyasar tamu, siyasa ce wadda kai tsaye ne muka fara ta, kuma da shugabancin jam'iyyar siyasa tamu. Tunda a can baya mu babu wanda ya gane ni cikin wata jam'iyyar siyasa ina wani gwagwarmaya. An dai gane ni cikin ƙungiyoyi kamar yadda na gaya maka. Lokacin da muka tashi yin siyasa, tunda ba ni kaɗai ba ne nake yin ta, da ni da abokaina da ƴan uwana da mutanen gari duka muke nan muna yi. To tun da muka fara, alhamdulillahi, lalle har ga yau ba mu cewa mun cimma burinmu, tunda menene cimma buri? Duk wanda ya buɗe jam'iyyar siyasa, abin da yake so shine ya nemi iko ya same shi, kuma ya gudanar da ikon nan yadda ya kamata don tahiyar da harkoki na ƙasa. To har yanzu ba mu kai can ba, tunda har ga yau lokacin da muka dai aje 'yan takara kan 'yan majalisar dokoki, kan shugaban ƙasa, kan wancan na ƙananan hukumomi, duka lokacin da muka kafa jam'iyyar siyasar tamu, lokacin nan ne kuma aka fara zaɓe. To ba mu samu muka yi shiri na kirki ba, muka kusanci jama'a suka gane tahiyar tamu, bale har mu samu mu yi nasara. To kenan kaga duk da wannan har yanzu ba mu same shi ba, ba mu cewa mun cimma burinmu. Amma bisa kan harkokin da suka shahi tahiyar da jagorancin ƙasa duka gaba ɗaya, alhamdulillahi, kan ni, kan mutanen da ke kama mana cikin wannan jam'iyyar siyasa, mun samu horo na kirki, mun san 'yan siyasa, mun san takalarsu, kuma mun san jama'a, mun san abubuwan da suke da buƙata. To mu shi ne muke nema dama. Yanzu da muka samu wannan duka, alhamdulillahi, muna nan muna shiri na ƙwarai don mu tunkari zaɓe mai zuwa, insha Allah.
To, President, a nan menene albishirinka ko fatanka ga ƙasar Nijar?
Albishirina da ƙasar Nijar kuma da ma Afirka duka gaba ɗaya, saboda mu Pan-Africanist ne, Afirka duka gaba ɗaya muke gani. Duk abin da za mu tsara, muna son ya tahi da Afirka dukan shi gaba ɗaya. Abin da ni nake so in gani shine, alhamdulillahi, matasa na Nijar da na kingin ƙasashe na Afirka cikin waɗannan shekaru na ƙarshe sun yunƙuro kuma suna da buƙatar canji, suna nuna buƙatar canji. Kuma alhamdulillahi, canjin nan ana nan ana samun shi kaɗan kaɗan. In kun diba kun gani, kan cikin garuruwan da aka yi amfani da ƙarfi aka karɓi iko, kan cikin garuruwan da ake amfani da demokaradiyya, kamar mu bisa kan hanyar demokaradiyya muke son ya zamanto kowane irin canji ne an same shi. To alhamdulillahi, muna son mutane su san cewa wannan shine babban albishiri. Matasa na Afirka sun yunƙuro, kuma abin da suke nema su ne su ga cewa duk inda wanda suka gabace su suka yi ba daidai ba, ko inda ba su cimma abubuwan da suka sama gaba ba, in Allah ya yarda matasa mu dai wanda muka shigo cikin harkar siyasa za mu yi ƙoƙari ya zamanto mun biya ma 'yan Afirka da 'yan Nijar dukansu gaba ɗaya, mun biya musu buƙatotinsu, kuma mun nuna musu cewa akwai, alhamdulillahi, matasa masu kishin ƙasashensu, wanda duk wani abu wanda ke mai da Afirka baya za su yi amfani da ilimi da Allah ya ba su na zamani, za su yi amfani da kishin ƙasa da suke da don ya zamanto an cimma abin da ake buƙata, an samu buƙatoci, kuma wahalolin nan da al'umma take ciki sun an gudda su.
Duk da dai ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, President, za mu so mu ji Hausa Bakwai TV ta kawo ma ziyara a ta bazata. Me za ka ce ma tashar Hausa Bakwai?
To, abin da dai zani cewa shine dai ina yi muku godiya ta musamman, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, ya ƙara muku ƙarfi cikin tahiyar ku bisa kan ƙoƙari da kuke yi na gayyatan baƙi na musamman don waye ma al'umma kai. Ubangijin Allah ya sa inda aka dosa a kai can wurin, kuma wannan tasha taku mai albarka, muna roƙon Allah ya sa ƙasashen ma da bata kai ciki ba ta kai, kuma duk wasu abubuwa da kuke da buƙata na ayyuka na zamani wannan wanda ya kamata a ce kun samu don aikin naku ya ƙara inganci, aikin naku ya ƙara samun karɓaɓa. Allah ya ba ku wannan dama.
Amin, President, da wannan gudunmuwa. Mun gode ƙwarai da gaske a President Kane Kadaure, shugaban jam'iyyar SDR a wato nan birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa.
Godiya ƙwarai, Malam
Sai wani lokaci za mu sake waiwayar ka domin mu ji daga inda aka tsaya a wannan sabon farti naka.
Allah ya kai mu.
To masu kallon mu, a madadin babban bakonmu President da ya ba mu gudunmuwa a wannan zaure na shirin Da Na Gaba, da kuma dukkanin wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, Muhammad Sani Kaita da ke kan na'ura tare da Babangida Karambana, da kuma dukkanin techniques da ke kawo muku wannan shiri, musamman jagoran tafiya, shugaban gidan talabijin Alhaji Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru. Ni da na shirya na gabatar, Misbahu Abubakar, nake cewa mai na lafiya.
Gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji